Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akud Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Umma, kina nufin na manta da abin da mami ta min? No, ba zan iya ba, Umma. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. No, ba zan iya ba, ba zan taɓa iya manta abin da suka yi min ba. Za ki iya, Zainab. Ki yi haƙuri Zainab, ki ƙudurce a ranki cewa za ki iya hakan. A zuciyarki za ki saka hakan, sai ki ga Allah ya taimake ki. Abin da zan gaya miki Zainab, ya zama dole ki manta da hakan ko don Fauzan da ya shiga tsakaninku. Umma, su sun manta da zan haifi Fauzan ɗin ne suka wulaƙanta ni? Please ki bar yin wannan maganar don Allah. Tana gama maganar ta shige toilet, kanta na mugun sarawa. Duk yanda Umma ta so ta shawo kan Zainab, abin ya gagara. Don haka dole tana ji tana gani ta zuba mata ido. Ita ma mami haƙuri ta ɗauka ta koma gida cikin sanyin jiki, domin ta san Zainab ba za ta taɓa amincewa ba. Washe gari tunda sanyin safiya mami ta dira a gidan, amma ƙema da gas Zainab ta ƙi bari ko muryar mami ma ta ji. Tana dai zaune tana ta addu'a Allah ya sanya zuciyar Zainab ɗin. Tun a daren da Usman ya koma Rano ya je shaidawa baba duk halin da ake ciki. Hakika ran baba ya matuƙar ɓaci sosai. Don haka ya ce da Usman ɗin washe gari da safe ya zo ya shigar da shi ya zuwa Kano. Tun ƙarfe 10:15 suka isa gidan. Umma kanta ta yi mamakin ganin Abba a gidan. Zama yi a kan kujera, bayan sun gaisa ya dube ta ya ce mata, "Habiba, kira min Zainab. Ki ce mata ni Alhaji Sa'idu ne nake kiranta." Zaune take ta haɗa kai da gwiwa, ta rasa ma tunanin da za ta yi. Sai kawai ta ji ƙarar buɗe ƙofa, a ɗan razane ta ɗaga kai ta dubi wajen. "Ki zo, malam yana kiranki, yana falo." Shikenan kawai abin da Umma ta iya faɗa ta wuce toilet. Tashi ta ta ɗauki mayafi, jikinta na rawa. Ta nufi hanyar falon. Tana fita falon suka haɗa ido da Malam Sa'idu. Wasu sabbin hawaye ne suka fara ci gaba da zarya a kan kumatunta. "Sannu gwana isasshiya," shi ne kaɗai abin da Abba ya fara gaya mata. Gwaje shi ta ƙarasa ta tsuguna tare da faɗin, "Sannu da zuwa Abba, an zo lafiya?" Zainab ta ɗora da "Ina kwana?" Abba ya amsa mata lafiya, a fisge ya amsa mata gaisuwar, sannan ya ɗora da cewa, "Ashe ke ma haka kike Zainab? Wato yanzu kin zubar da dukkanin tarbiyyar da na baki, a yanzu baki cikin masu yafiya waɗanda za su iya yafe dukkanin abin da aka yi musu, aka musguna musu ko aka cutar da su. Wato ashe Zainab ba za ki iya rama alkhairi ba idan an yi miki sharri. Har kullum cikin alfahari nake da ke cewa kina cika dukkanin burina. Ashe ashe akwai ranar da za ki ɓata min akan ɗan abu ƙalila wanda bai kai ya kawo ba." A zafafe Abba yake yin maganar, a zafafe kuma ya dire maganar tasa yana kallon Zainab ɗin. "Ka yi haƙuri Abba, wallahi zan iya maka komai idan har zai faranta maka rai. Har kullum burina shine na cika maka burinka. Har abada bani da fatan in ɓata maka rai, ka yafe mani." Cikin kuka Zainab take maganar ta dubi Umma. "Umma, don Allah ki roƙe shi ya yafe mani. Umma, ke ma na roƙe ki don Allah ki yafe min." Cikin kuka sosai Zainab take maganar. "Daina kuka ‘yar albarka, ba ki min komai ba, na yafe miki. Ke ma ki yafe abin da aka yi miki." "To shikenan Abba, na yafe." Wata ajiyar zuciya mami ta saki tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abba bai jima ba ya shirya ya tafi.
Duk da yadda ya so su tafi da Zainab, amma abin ya ci tura. A cewarta za ta zo ita kaɗai. Haka ita ma Mami ta so su tafi tare da Zainab, amma sam Zainab ko kallon arziki ba ta yi mata ba. Dole tana ji tana gani ta kakkaɓe jikinta ta tafi, zuciyarta cike da murna. Tare da farin cikin Alhaji zai farka ya ga Zainab a kusa da shi, farin cikinsa kuma burinsa. Sai dai tana fatan Allah ya sa kafin ya farka ta isa zuwa asibitin, domin saura awa 2 kacal ya farka. Zaune take a ɗaki tana ta famar buga game, Fauzan na gefe yana kallo, suna ta famar ƙyalƙyala dariya. Fuskarta sam ba ta ɗauke da wata damuwa, hankalinta kwance take al'amarinta. Umma ce ta shigo ɗakin, Trustai ta tsaya tana kallonta. Ke kuwa Zainab, kina da lafiya kuwa? Me kika gani, Umma? Ta yi tambayar fuskarta cike da mamaki. Shin kin manta da inda za ki je ne? Ko kuma dai kina nufin malam bai isa da ke ba ne? La, sorry Umma, wallahi sam na manta, bari na tashi, ai yanzu za mu wuce. Ta idar da maganar ne tana miƙewa tsaye. Har ga Allah Zainab ta manta da wata maganar cewa za ta je Rano. Fauzan ta fara yi wa wanka, sannan ita ta yi daga baya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama shiryawa. Ba su ɗauki wani kaya ba kasancewar suna da kaya a wancan gidan. Cikin ƙwarewa Zainab take tuƙa motarta har Allah ya kai su garin Rano. Har za su wuce gida sai Umma ta ce su fara biyawa asibitin. Don haka dole bayan da ta iya ta tsaya suka wuce zuwa asibitin. Aje motar ta yi a inda aka tanada domin aje motoci. Kai tsaye ɓangaren da suke tunani a nan Alhaji yake nan suka fara nufa, hannunta riƙe da Fauzan. Dadi ne suka fara yin karo da shi. Tana hangensa murmushi ya kuɓuce mata domin tana son Dadi. Shi ne mutum na uku da suka fara taimakonta a rayuwarta. A gabansa ta zube tana kwasar gaisuwa. A'a, wa nake gani kamar Zainab? Ni ce Dadi, a kunyace ta bashi amsar. A to sannunku da zuwa, ku ƙarasa ciki mana. Yauwa Dadi, ta amsa tare da miƙewa. Wa nake gani wannan mai kama da Alhaji? Takwaranka ne Alhaji, sunanku ɗaya, ɗan wajen Zainab ne. Umma ce ta bashi amsa, don Zainab ta riga ta yi gaba ta bar masu Fauzan a gurin. Murmushin yaƙe kawai Alhaji tare da faɗin masha Allah, to Allah ya raya. Cikin zuciyarsa kuwa ƙarin haushin Mami ya kama shi. Ashe har da dama ta kori Zainab amma bata sanar masa ba. A zuciyarsa yake faɗin haka. Gaskiya Asama'u ta cuce ni. Fauzan ɗin ya ɗauka suka shiga ciki inda su Fatima suke har da Anti Amina. Rungume juna suka yi suna murnar ganin juna ita da Fatima. Fatima na ganin Fauzan ɗin a hannun Dadi ta yi saurin zuwa ta amshe shi tana faɗin, Sista, wannan shine yaron namu? Eh, shine yaron naku sista. Wow, masha Allah, yaya sunansa? Sunan da kika ce kina so shi aka sa masa. Fauzan? Na ji daɗi sosai, masha Allah, na gode da nuna ƙauna. Fauzan dai ya zama ɗan gata, kowa sai sansa yake yi, babu ma kamar Mami wadda take ji tamkar ta mayar da shi ciki. Ana cikin haka ne sai dakta ya shigo, ya buƙaci Zainab ta bi shi ɗakin da Alhaji yake. Haka kawai ta ji gabanta yana faɗuwa. Cikin dauriya ta daure dai ta ci gaba da bin dakta ɗin ya zuwa ɗakin da za su je. A haka dai cikin faɗuwar gaba har suka ida shiga ya zuwa cikin ɗakin. Tana shiga ta kai dubanta ya zuwa inda Alhaji yake. Kwance ta iske shi tamkar gawa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ta tsinci kanta a cikin wani yanayi. Nan da nan kanta ya sara mata da wani matsanancin ciwo. Da ƙyar ta iya kai hannunta ta dafi kan nata. Sakamakon sunan Allah da ta ambata ya sanya ciwon kan nata ya sawwaƙa cikin wani ƙanƙanin lokaci. Ƙarasawa ta yi gaban gadon da Alhaji yake zaune ta dube shi. Nan take ta ji wani tsoron Allah ya ƙara shigarta. Ganin yadda Alhaji ya koma lokaci ɗaya. Nan take wasu zafafan hawaye suka fara zarya a kumatunta, har bata san lokacin da dakta ke mata magana yana ce mata ta zauna ba. Har sai da ya sake maimaita mata kalmar, "Madam, ga guri nan ki zauna." Sannan ta zauna, insha Allahu nan da 'yan mintuna kaɗan zai farfaɗo.
Da kai kawai Zainab ta iya amsawa, ta sami guri ta zauna tana mai yi masa addu'ar Allah ya sassauta masa daga irin yanayin da yake ciki. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa, ba ma ta fatan ta ɗago kanta, barantana idanunta su sauka a kan Alhaji, domin gani take yi tamkar ya mutu. Zaman kusan kimanin minti 10 ta yi sannan ta iya ɗago kanta da ƙyar. Ƙara ware idanunta ta yi ganin alamun kamar yana motsi. Tashi ta yi ta ƙara matsawa kusa da shi. Saitin bakinsa take kallo, wanda da haka ta gane cewa yana furta sunanta. Ya Alhaji, ka buɗe idonka, gani ni ce Zainab, gani a gabanka. Buɗe idanunsa ya fara yi a hankali har ya buɗe su duka. Fes ya sauke idanunsa a kan Zainab. Zi, ke ce, don Allah kar ki sake guduna. Ke ce farin cikinsu kuma ke ce burina. Ba zan sake gudunka ba ya Alhaji, Allah ya baka lafiya. Yau Zi, don Allah ki yafe min abin da na miki, na yi nadama. Haba don Allah, kai da baka da lafiya, kai shiru, bari na kira dakta. Ta dire maganar da niyyar miƙewa, da sauri Alhaji ya kamo hannunta tare da girgiza kai. Dakta zan kira maka, kuma su mami da daɗi suna waje. Please karki nisa da ni Zi, ba na son rabuwa da ke. Yanzu zan dawo, karka damu, ta yi maganar tare da tabbatar masa da hakan. A waje kuwa hankalin mami ne ya ƙara tashi ganin cewa har an yi minti 25 da shigar Zainab ɗakin, amma har yanzu ba ta fito ba. Wannan ne tilastawa mami ta miƙe tsaye ta fara sintiri a wurin. A wannan lokaci gani take yi kamar za ta rasa Alhaji. Shi kuwa Dadi kacokam ya maida hankalinsa akan Fauzan. Sai fira suke yi su uku da Fauzan da mami da kuma Fatima. Mami tana ganin an buɗe ƙofa ta yi saurin ƙarasawa, tana zuwa ta ga Zainab ce. Zainab, ya jikin Alhaji kuwa? Ya farfaɗo da sauƙi jikin nasa? Ɗan murmushi Zainab ta yi mata tare da faɗin, eh, ya farfaɗo, idonsa biyu. Dakta zan kira masa. Tana ba ta amsa ta nufi ofis ɗin dakta, sanar da shi ta yi Alhaji ya farfaɗo. A daidai lokacin su Dadi da Mami har sun shiga ciki suna yi masa sannu. Dudduba shi dakta ya tabbatar musu da cewa babu wata matsala, sannan ya dubi Alhaji fuska ɗauke da murmushi tare da faɗin, abokina, lafiya ta samu ko? Alhamdulillahi, na sami sauƙi, sai dai rashin ƙarfin jiki. Kar ka damu da wannan tunda masoyiyarka tana kusa. Harara Zainab ta watsawa dakta ta gefen ido. Dakta ya lura da haka, don haka sai ya ja bakin sai ya shiru. Ya dubi Dadi tare da faɗin, Alhaji, jiki ya yi sauƙi, alhamdulillahi. Daga haka dakta ya yi masu sallama ya fita daga wurin. Alhaji wanda tun ɗazu idanunsa ke kan Fauzan wanda ke rungume a hannun Fatima. Alhaji ya dubi Fatima tare da tambayarta, Fatima, wannan yaron fa? Murmushi ta yi ta ce masa, yaro na ne. To masu ɗa, ina kika samo shi? Yaron da sista ta haifa mana ne fa, da murmushi ta ƙarasa maganar. Tsirawa Zainab idanu ya yi da nufin gaskata maganar, amma sai dai Zainab ɗin ta yi ƙasa da idanunta bare ta tabbatar masa da abin da ke tunani. Amsar yaron ya yi daga hannun Fatima ya rungume shi har bacci ya ɗauke shi. Ganin haka ne sanya Zainab ta matsa kusa da Dadi ta ce masa, Dadi, tunda jikin ya yi sauƙi mu za mu ƙarasa gida, mu je mu huta, idan an jima sai mu dawo. Babu damuwa Zainab, Allah ya miki albarka. Za ku iya tafiya, zuwa an jima ɗin sai ku dawo. To shikenan Dadi, ta faɗa tana riƙo hannun Fauzan. Gurin Umma ta ƙarasa tana faɗin, Umma, tashi mu tafi gida. Idan an jima sai mu dawo. A haba Zainab, tun yanzu? Da dai kin kuma zama, ni sai in tafi an jima sai in dawo. Na gaji ne sosai Umma, ina jin bacci. Ina so na je gida na huta. Oh Umma, mun riga mun yi magana da Dadi fa, ya ce mu je, idan an jima ɗin sai mu dawo. Don Allah Umma ki tashi mu je. To ai shi kenan, Umma ta faɗa tana miƙewa. Suka kama hanyar fita waje, ko wajen mami ba su je ba. Domin har ga Allah Zainab ba ta sauka daga kan bakanta na jin haushin mami da Alhaji ba. Fatima wadda ta masu rakiya ta so har ga Allah Fauzan ya tsaya. Amma sam yaron ya ƙi zama a hannunsu fir, don haka tana ji tana gani ta haƙura. Ba su je gidan baba ba, don haka sai suka wuce gidansu. Usman ne ya zo gidan domin ɗaukansu ya kai su gurin da ake ginin masallaci da Islamiyya.
wanda marigayi Khalil ya bayar a gina masa. Masha Allah, abin da Zainab ta faɗa kenan. Ganin yadda ginin ke tafiya, an kammala ginin masallacin gaba ɗaya, kuma ajujuwan Islamiyyar ma an gama, fenti kawai ya rage wanda za a yi. Al'umma kuwa sai fatan alkhairi suke yi tare da godiya ganin yadda guri ya kyau. Bayan Zainab ta koma gida ta kammala abin da take yi, shiryawa suka yi suka koma asibitin. Ba ta yi mamaki ba ganin yadda ɗakin ya cika da mutane damƙam. Domin ta riga ta san dama su Alhaji suna da dangi, sannan kuma suna da haɗin kai. Zainab na shiga suka fara yi mata sannu da zuwa, tuni Anti Amina har ta ɗauko Fauzan. Shi kam Alhaji idanunsa na kan Zainab, sai wani kallon ta yake yi tamkar wani tsohon maye. Harara Zainab ta watsa masa tare da murguɗa baki. Bayan ta tambaye shi a jikinsa ya amsa mata, ta samu guri ta zauna. Hira suka ci gaba da yi da Fatima, suna hira tana ta murmushi. Wannan al'amari ba ƙaramin burge Alhaji yake yi ba. Dare na yi Zainab ta wucewarta gida abinta don ba za ta iya kwana a asibitin ba. Kwana 2 Alhaji ya ƙara aka ba shi sallama domin jikinsa ya yi sauƙi. Sai dai sun yi masa gargaɗi da ya daina barin damuwa tana taruwa a zuciyarsa domin ita ke haddasa masa ciwo. Zainab tana gani an sallami Alhaji ta tattara kayanta suka koma Kano. Rayuwa ta ci gaba da gudana tare da sauyi kala daban-daban masu daɗi. Shi kuwa Alhaji tun da ya sami sauƙi ya ƙi ya koma Abuja, a cewarsa sai tare da Zainab, musamman ma Fauzan wanda ya shiga zuciyarsa. Ko tuno da yaron ya yi sai ya ji farin ciki a cikin ransa. Wannan dalili ne ya sa shi yake mai fatan su ci gaba da kasancewa na har abada. Sai dai ya san abu ne mai wahalar gaske Zainab ta karɓi ƙudurin nasa, don ya lura da irin kallon da take yi masa tun a asibiti. Amma wata daga cikin zuciyoyinsa na ba shi shawara da ya daure ya je, wataƙila ya iya yin nasara. Da ƙyar ya karɓi shawarar wannan zuciya tasa. Wata rana da yammaci ranar Asabar, ya nufi unguwar su Zainab. Abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba ganin yadda Umma ta amshe shi. Ita ma Zainab bata nuna masa wata damuwa ba. Ganin haka ne ya sanya shi ya maida gidan gurin zuwansa kullum. Wata rana suna zaune da Zainab da Umma a cikin falo suna hira. Ganin Umma ta tashi kenan sai ya gyara ma Fauzan kwanciya. Ya fuskanci Zainab sosai tare da faɗin, "Maman Fauzan, me zai hana ki dawo gidana mu ci gaba da rayuwa mu raini Fauzan?" Wani irin zabura Zainab ta yi tamkar ya watsa mata ruwan zafi, ta ce, "What? Me kake nufi? Haba Alhaji, don Allah ka bar yin wannan maganar domin ina ganin mutuncinka, kar ka bari mutuncinka ya zube a wajena. Don Allah ki yi haƙuri Zee, a cikin maganata ni ban ga abin laifi ba. Zan so ki amince mini domin wannan shine babban burina." Wani tsaki Zainab ta ja masa, sannan ta tashi ta bar masa wajen. Ɗaga kai Alhaji bayan tafiyar Zainab, sam ya rasa tunanin da zai yi. Tunda Zainab ta shige ɗaki ba ta ƙara fitowa ba har sai da ta tabbatar da cewa Alhaji ya tafi. Washe gari ma da Alhajin ya dawo maganar da ya sake maimaita mata kenan. Kullum ya zo magana ɗaya yake maimaita mata, ya hana ta ta huta kwata-kwata. Yau ma kamar kullum zaune take tana buga game a wayarta, hankali kwance take al'amarinta. Domin Alhaji ya ɗauki Fauzan sun shiga gari. Har ma bata san abin da ke kusa da ita ba domin bata san lokacin da ya ƙaraso kusa da ita ba, sai jin ƙamshin turarensa ta yi. Ɗago idanunta ta yi fes ta sauke a kan fuskarsa, ta ɗan ɗaure fuska domin ta san tabbas yau sai ya ɓata mata rai domin kwana 2 rabon da su haɗu. Kuma kullum tana ganin saƙonsa na karta kwana da yake tura wanda baya gajiya da tura mata. Don haka ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai jin Fauzan ta yi a jikinta wanda ya sanya ta biye masa. Bata ankara ba sai jin muryar Alhaji ta yi ta daki kunnuwanta. "Barka da yamma Maman Fauzan." "Yauwa, barka dai," ta amsa fuska babu walwala. "Me ya faru kuma kike haɗa rai?" Ta ja tsaki, "Me kuma naka a ciki?" "Dole na tambayi lafiyar ki mana Hajiya don ki min fara'a. Ina son ganin farin cikinki ke da Fauzan." "Wannan matsalar ka ce, wai ma don Allah na tambaye ka, ina ji."
Me ke kawo ka gidan nan don Allah? Saboda ke da Fauzan? A'a, saboda Fauzan ɗin dai. Ni menene nawa a ciki? Me haɗina da kai? Na san Fauzan ne ke kawo ka, don haka ga tsiyarka nan. Ta dire maganar tana tura masa Fauzan, ta tashi ta bar gurin. A tunaninta Alhaji ba zai tafi da Fauzan ba. Sosai ran Alhaji ya ɓaci akan abin da Zainab ta yi. Wato Fauzan ɗin ne ma tsiya. Ya kama hannun Fauzan suka wuce ya zuwa falo. Ya shaidawa Umma dukkanin abin da ya faru. Ita kanta Umma ranta ya ɓaci da jin abin da ya faru. Don haka Umma ta ce tafi da Fauzan ɗin. Dama shi ma yana son hakan, amma tsoron masifar Zainab ta sa ya ƙi maganar tafiya da shi. Don haka sai ya tafi da Fauzan ɗin. Sosai Mami ta ji daɗin ganin Fauzan da aka kai shi gidan. Sai dai ta yi ma Alhaji faɗa kan yadda ya matsa wa Zainab ɗin har ta gaya masa wannan maganar. Ina so ka bi komai ne a hankali Alhaji, har yanzu yarinyar nan ba ta sauko ba fa. Eh, na sani Umma, amma shi ne za ta ce da Fauzan ɗin tsiya? Eh, na san ta faɗi haka ne saboda ɓacin rai, don haka ka ɗauki ɗanta ka mayar mata idan matarka ce za ku daidaita. To mami, zan mayar da shi amma sai gobe domin ta tabbatar da ba tsiya ba ne. A haka suka bar maganar. Hankalin Zainab ya matuƙar tashi sosai ganin har dare Alhaji bai dawo da Fauzan ba. Sai yanzu take nadamar abin da ta faɗa. Ita san ba ta yi zaton maganar za ta sanya Alhaji ya tafi da Fauzan ɗin ba. Ɗaukar waya ta yi da niyyar ta kira shi, har za ta danna kira sai ta fasa. Ta rubuta masa saƙo har za ta tura shi ma ta fasa. Ta rubuta saƙo ya kai sau biyar tana gogewa. Ta kasa yin waɗannan abubuwan ne don ba ta son zubar da kimarta a gaban Alhaji. Sam ta kasa yin barci, da ƙyar ya ɗauke ta don tunda ta haifi Fauzan ba ta taɓa yin kwana ɗaya babu shi ba. Bayan gari ya waye an gama shirya Alhaji suka je suka karya. Bayan sun gama karyawa, Mami ta ba da umarni a mayar da yaro gurin mahaifiyarsa. Duk da tana jin yaron a jikinta ya shiga zuciyarta sosai. Ba ta son rabuwa da shi. Amma duk da yadda ba ta son rabuwa da shi, ya zama dole a mai da yaro gurin mahaifiyarsa don gudun kada wata matsalar ta sake tasowa. To mami, zan mai da shi amma sai an jima, Alhaji ya faɗa. Wajen kimanin ƙarfe 1 suka shirya, sun yi kyau sosai. Kowa ya gansu ya tabbatar da cewa ɗa da uba ne, musamman saboda tsananin tsantsar kamar da suka yi da juna. Alhaji ya tafi wajen shaƙatawa da Fauzan wuri kala daban-daban. Har ma ya manta cewa zai mai da Fauzan wurin ummansa, har sai da suka yi sallar la'asar abin ya faɗo masa. Ta sanya rai za a dawo da Alhaji yau, amma gashi har yanzu shiru har an yi sallar azahar har la'asar. Wani ɗan zazzaɓi ta ji ya soma kama ta, gashi kuma ta ga alamun Umma ta ɗauki zafi domin da safe ma da ƙyar ta amsa mata gaisuwa. Wanka ta yi kawai ta suri riga doguwa ta sanya. Ta je ta zauna daga nesa-nesa inda Umma take zaune a falo. Ta sanya kanta a kan kujera ta wani marairaci. Umma dai bata ce mata komai ba. Asali ma Umma sai ta ɗauki remote tana ƙara volume ɗin TV. Can dai zuwa wani lokaci Umma ta tambaye ta, "Wake lafiya kuwa?" Hawayen da take makalewa suka sami damar fitowa. Umma, har yanzu Fauzan abbansa bai dawo da shi ba. Au, wake dama wannan yanayin da kika shiga duk akan Fauzan ne? Ke da kika ce masa tsiya? Ai bari in gaya miki, mahaifinsa ya tafi da shi kenan don ya nuna miki cewa ba tsiya ba ne. Ni sam ko kaɗan Alhaji bai bani haushi ba, hasali ma ni na sa shi ya tafi da yaran. Tunda dai yanzu ke kin zama isassa, ba kya jin maganar kowa sai abin da zuciyarki ta raya miki. Ke Zainab, na baki shawara, wallahi ki dawo cikin natsuwarki. Kenan duk shawarar da nake baki a baya baki ɗauka ba. Ki yi haƙuri Umma, insha Allahu ba zan kuma ɓata miki rai ba. Kullum maganar ki kenan, amma kuma kunnuwanki ba sa jin magana. Sosai Umma ta yi wa Zainab faɗa har jikinta ya soma sanyi. Ganin cewa lokacin sallar la'asar na ƙara ƙaratowa, ya sanya Umma ta shige bedroom ta rabu da Zainab a falo ita kaɗai. Kawai sai jin Fauzan ta yi kamar daga sama a jikinta. Buɗe idanu ta yi tana faɗin, "Daddy Abba, kai ne?" Ya ce, "Eh, wa ya kawo ka?" "Daddy na ne ya kawo ni, ya ce yana gaida ke."
To ina daddyn naka? Ya tafi, mami ta ce tana gaida ke. A maimakon Zainab ta ji daɗin ganin Fauzan ba tare da daddynsa ba, sai ta ji damuwa ta ƙara kama ta. Ko ba komai ta so ta ga Alhaji ko ba zai ce mata komai ba. Jiki a sanyaye ta kama hannun yaron ya zuwa cikin bedroom. Yaron yana ta bata labarin inda suka je da daddyn nasa. Wasa-wasa Alhaji ya ɗauke kai daga Zainab. Ya daina yi mata magana. Ya ma daina zuwa gidan sai ya tabbatar tana makaranta. Zai shigo har su gama firarsu da Umma, kuma ya ɗauki Fauzan su je duk inda za su je su dawo. Ko kuma kawai tana zaune ta ga Fauzan ya shigo da tarkace, ya ce mata babansa ne ya saya masa. Wasa-wasa abin ya fara damun Zainab. Har ga Allah yanzu Zainab ta sauka, ta yanke shawarar komawa gidan Alhaji a karo na biyu da zaman aure. Yau ma kamar kullum Zainab ce zaune a farfajiyar gidansu. Da yake gurin akwai ni'ima, musamman ma da yake yamma ce sakaliya. Farin gilashi ne manne a idanunta, hannunta riƙe da littafi tana karantawa. Sanye take da riga da siket na atamfa wanda suka yi matuƙar yi mata kyau. Ƙamshin turarensa da nata ne suka haɗu suka ba da wata daddaɗar ƙamshi mai sanya kasala. A hankali ta ɗago da idanunta ta sauke a kan fuskarsa fes. Sosai ya matuƙar burge ta. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi ta ci gaba da karatunta. Amma duk da cewa ba ta fahimtar komai, asali ma ta manta a layin da take. Muryar Fauzan ce ta daki kunnuwanta yana ce mata, "Mami, gani ni da daddy ɗina. Na gan ku ina yi muku sannu da zuwa," ta ba shi amsa. Momin Fauzan, barka da yammaci, ya mata magana cikin sassanyar muryar namiji. Yauwa abban Fauzan, barka dai, ta taƙaice amsar. Murmushi kawai ya yi ya wuce zuwa cikin falo, shi kuwa Fauzan ya zauna ya ci gaba da zuba mata surutu. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya.